Ministan Tsaron Najeriya ya ce za a fara koya wa matasa yadda ake kwance nakiya. Najeriya ta samu dala biliyan 6 daga masu zuba jari na ƙasar waje a ƙarshen 2025, a cewar hukumar NBS. An kama wasu malaman jinya da hannu wajen mutuwar yara biyu. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Ministan Tsaron Najeriya Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana shirin haɗa tsofaffin sojoji da fararen hula cikin ayyukan kawar da ababen fashewa domin daƙile barazanar ababen fashewar IEDs. Christopher Musa, ta bakin babban sakataren ma'aikatar tsaro Richard Pheelangwah, ya sanar da hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki kan ayyukan kawar da nakiyoyi da aka gudanar a Abuja. Ministan ya ce wannan shiri zai taimaka wajen ƙarfafa ƙoƙarin da ake yi na rage haɗarin nakiyoyi da ake dasawa, musamman a yankunan da ke fama da rikicin 'yan tada ƙayar baya. Ministan Babban Birnin Tarayya Nyesom Wike ya ce taron jam'iyyar PDP na ƙasa zai gudana kamar yadda aka tsara, yana mai musanta cewa akwai rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar. Wike ya bayyana haka ne a ranar Laraba bayan duba ayyukan ci gaba da aka yi a Abuja, inda ya ƙaryata zargin cewa akwai rarrabuwar kawuna a batun sulhunta rikici a cikin PDP. Ya ƙara da cewa PDP na ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kuma za ta gudanar da babban taronta kamar yadda aka tsara ba tare da wata tangarɗa ba. Najeriya ta samu jimillar dala biliyan 6 daga masu zuba jari na ƙasashen waje a rubu'i na huɗu na ƙarshen 2025, wanda ya nuna ƙaruwa da kashi 26 idan aka kwatanta da dala biliyan 5 da aka samu a irin wannan lokaci a 2024. Wannan na ƙunshe a rahoton Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa (NBS) da aka fitar a ranar Laraba, inda aka ce jarin ya ƙaru da kashi 7 idan aka kwatanta da dala biliyan 6 na rubu'i na uku na 2025. Rahoton ya bayyana cewa wannan ci gaba ya samo asali ne daga ƙarin shigar jari a fannoni daban-daban, wanda ke taimakawa bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta tabbatar da ƙwace dala miliyan 13 da ake dangantawa da 'yar kasuwa a Legas, Aisha Achimugu, tare da kamfaninta Ocean Gate Engineering Oil and Gas Limited zuwa hannun gwamnatin tarayya. Mai Shari'a Emeka Nwite ne ya yanke hukuncin, inda ya ce hukumar da ke yaƙi da rashawa ta EFCC ta gabatar da hujjoji da suka tabbatar da cewa kuɗin na da alaƙa da damfara da wasu ayyuka da suka saɓa wa doka. Jaridar Punch ta ambato kotun ta yanke hukuncin ne a ƙarar da kamfanin ya shigar yana neman a dawo masa da kuɗaɗen. An kama ma'aikatan jinya biyu bisa zargin hannu a mutuwar 'yan uwa mata biyu sakamakon kuskuren ba da magani ba yadda ya kamata ba a babban asibitin gwamnati da ke Zuru. Rahotanni sun nuna cewa yaran masu shekaru 6 da 3 sun rasu ne a ranar 18 ga watan Maris a wani yanayi da ake dangantawa da sakacin ma'aikatan jinyar yayin kula da lafiyar yaran a asibiti. A halin yanzu ana tsare da waɗanda ake zargin a hannun 'yan sanda a birnin Kebbi, yayin da hukumomi ke ci gaba da bincike domin gano ainihin musabbabin lamarin. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ministan Tsaro Christopher Musa ya ce za a fara koya wa matasa yadda ake kwance nakiya. Najeriya ta samu dala biliyan 6 daga masu zuba jari na ƙasar waje a ƙarshen 2025, a cewar hukumar NBS. An kama wasu malaman jinya da hannu wajen mutuwar yara biyu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamilu Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.